Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu a cikin wannan shiri namu na Fahimta Fuska za mu ci gaba, ko in ce za mu ɗora akan inda aka tsaya dangane da tattaunawa da ake yi dangane da matsalolin aure, tun daga ma neman auren da kuma zamantakewar auren da kuma wace iriyar natija auren zai haifar. Insha Allah za mu ci gaba da bayani daga wajen ɗan uwa Malam Ɗan Madara, wanda ya fara mana bayani dangane da manufa ta neman aure. Duk da dai muna tattaunawa dangane da matsaltsalu da ake fara suke samun mutane a lokacin da yake neman auren. A karan Allah, za ka iya ci gaba da bayaninka insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa, a bayan kamar yadda na ɗauko bayani a baya cewar abubuwan da yake faruwa kamar yanzu auren baya ainihin ƙarko bacin yinsa. Kamar yadda aka sani a da iyayenmu da kakanninmu za a yi maka aure ba tare da ka san matar ba, baka da wani a masaniya akan ma me yake faruwa, balantana idan an zo ka gaba haka ba ne, balantana wasu rigingimu su taso. Amma yanzu me abubuwan duk an juya su. Dama kai ba dan Allah ka so yarinya ba, ka kalli wasu abubuwa ne na ra'ayin kanka wanda kai su ne soyuwa a gare ka. Baka magana addini, baka magana komai, kawai kyau din da menene. Idan kyau ne, Allah kiyaye, idan har mutum ya yi la'akari wai da kyan mace zai ɗauka, baya tunanin cewar a yau su aure hatsarin ko wani abu ko makamanta irin wa'annan abubuwa. Ba dai fata ake ba, wani abu dai ya zo ya kasance mace ta samu matsala, kyan nata ya gushe.
To Malam Ɗan Madara, ni ban katse magana ka ba dangane da kamar kana cewa manufa, kuma ka kawo cewa a da akan iya yin aure ma mutum bai santa ba. To su na dan ba su da manufa ne? Misali, a da muna jin labaruka kamar na magabata namu na musulunci da ma al'adu namu, al'adar misali ta Hausa, akan iya yin aure mutum bai ma taɓa ganin ta ba. To shin shi da zai yi wannan auren ba shi da manufa, ko kuma mu ne yanzu muke ganin cewa muna da wani manufa wadda muka saba wa irin manufa tasu?
A da ala misali, iyayenmu idan suka ɗauki iyayenmu idan suka ɗauki mace suka baka, suna tabbatar da cewar 'yar gidan malam wane ce za ta mori tarbiyya ko da ta girma.
Na'am.
Shi ma kuma zai karɓe ka saboda yana tabbacin cewar za ka mori tarbiyya nan gaba daga nan har girman ka. Ba su da wani kokonto, kuma zukatansu a wanke suke, ba da wata manufa suke yin wannan abu ba. Suna yi ne saboda Allah, saboda a haɗa alaƙa tsakanin, saboda har za ka ga ana ba da irin alal misali kamar kwatance, ko kuma ana baka irin sako ka nemi gidan wani saboda me sun mori tarbiyya, ko kuma yayansu suna morar tarbiyya. To idan aka aurar da su ga wayannan mazajen, ba su da wani wannan wani abu a zuciyarsu na sun auri matan ne saboda wani buri, ko kuma saboda wani kwaɗayi, ko kuma saboda wata sha'awa ta daban. Amma mu yanzu dama already kai ra'ayinka ka bi, ina son mace ne saboda kaza ɗinta, kaza ɗinta, kaza ɗinta, ka duba wataƙila in aka yi auren ka duba ka gani ba haka ba ne, a cuci maza ne ko kaza ko kaza, to wannan abun ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba.
Kenan in na fahimci maganar ka, yanzu matsala da ake samu tun daga manufa takan iya akasawa a samu matsala a zamantakewar auren da kuma shi kanshi neman auren.
Yawwa, to wannan shine, in dai har ba za a yi abu dan Allah ba, in dai har za ka cire Allah a lamarinka ka zaɓi san ranka, to akwai matsala. Ba za a taɓa haifar da abu, ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Kawai shine idan za ka yi ɗin ka duba duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya kawo, to wallahi tallahi har ƙarshen duniya idan za ka bi wannan abin ba zai taɓa sauka da kan abin nan ba, kuma ba zai taɓa sauka ko kuma ya canja. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tafiya da zamani, duk wani zamani da ya zo in dai za ka bi ta za ka tabbatar da cewar maganan nan ba ta taɓa canjawa ba. Ya ce ka auri mace saboda addininta, ko baka ba, ya kawo abubuwa, amma me mafi kyau mafi a'ala ka aure ta na addini. In dai zaka mori addini, in dai mace ta mori addini, To alhamdulillah, komai ya samu.
To yanzu kai Malam Dan Madara, kowa da ya ganka da ya ga saurayi ne dan zamani. Watakila za ka iya gaya mana babban manufa na samari a zamani wanda shi ne yake ɗauke hankalinsu daga abin da ya fi har su je su faɗa ramin da na sani?
Eh, gaskiya abin da yanzu yake ba mu tarbiyya ko yake ɓata mana tarbiyya shine social media.
O, kana ganin yanzu social media ita ce manufar tamu, ko kuma anan muke samun manufar tamu?
Gaskiya dai muna ɗaukar kusan kaso mafi tsoka a cikin irin wani abu. Ko yaya ka samu saurayi da yake Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Snapchat, to akwai wasu abubuwa da suke masa tasiri game da wannan. Yanzu alal misali, duk lokacin da na shiga Instagram ina kallon yadda ake aure, irin auratayya ta yanzu, abubuwan suna tasiri a zuciyata, saboda yadda nake kallon ana irin watsin fulawa da haske a wurin wannan da wata kujera to dole wannan abin, ka gane ko, zaka ji yana kawo maka tunanin anya ku aure dole sai na shirya, irin sai na ja da baya sosai.
Shi yasa nake jin labari ma an ce wai wani ya ce shi in dai auren shi ba za a yi dinner ba, ko kuma ba za a yi Afirka, ba za a yi ƙauyawa night ba, ko kuma ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, shi gwanda ya haƙura.
To ka gani, to
ce duk daga nan ne makarantar da ake samu.
Irin wayannan duk ana muna gani ne kullum, sai mun ga irin wayannan abubuwan.
To shikenan dai, ba zan dan baka ka huta, amma ban sani ba kan maka kai, tunda ka ga muna fahimta fuska, kai kana ganin cewa matsatsalu da ake samu a yanzu a wajen neman aure, wanda su ne suke zamantowa matsala da take kai mutum ga da na sani, da matsaloli na manufa, me za ka iya cewa kai a ganinka samari yanzu su kuma shine abin da yake kawo musu matsala sosai a wannan zamanin namu, a matsayinka na kai ma ɗan zamanin?
Kamar yadda Dan Madara ya yi bayani, wannan social media, wallahi malam, mostly ita ce take kawo mana matsaltsalu da dama tun kafin a yi auren, hatta har a je an yi auren, sannan kuma matsaltsalolin su ci gaba da shigowa bayan an yi aure.
To amma ni a gani na mafi yawanci akan ce in ma dai wasu suna duba saboda ƙawaye, ko kuma irin family da yarinya ta fito, ko kuma abokan zama, ko kuma ma hali na zamantakewa na gari da bigire da wajen da mutane suke, yakan zamanto shine yake zamantowa sababi na janyo matsatsalu wajen neman aure.
A wani lokaci ai dama, a wani lokaci ɗazu na yi magana na ce akwai wadda zaka ga ƙawayenta da kuma 'yan uwanta ko kuma wasu na kusa da ita na jikinta haka za su dinga cewa ai an yi wa wance kaza daga waje kaza, daga waje kaza. Shi ma wancan yana da nashi kaso wanda yake taimakawa a cikin wannan matsalar. Amma social media nan da kake gani malam, gaskiya ni dai a wajena a fahimta ta, saboda ina kallon abubuwa, ni ma saurayi ne, ina ganin abubuwa da dama a wayata, sai ka ga wasu abubuwan malam abin takaici.
Yanzu
dan ni ba zan iya zubar da kuɗi na in yi wannan abun ba a matsayina na saurayi, kuma abokanai na in za su yi min zan dakatar da su.
Mai kallo ya zai ta jin kuna ta social media, social media, zai so ya ji bayani. Wai shin social media nan wata makaranta ce da ake koyar da samari cewa ga manufar da za ku bi, ga wata hanya da za ku bi, ko kuma a'a ana ɗauka ne ba tare da an koyar da mutum ba? Za a so ɗan ƙarin bayani dangane da haka.
Malam, social media nan in gaya ma irin su shafuffuka ne da dama ai, irin su Facebook da Instagram da su Snapchat da su Twitter da su wasu duk dai ga sunan da yawa. Wata malam, ko in ce ma wani ko wata, wani labari na ƙarya zai je ya ƙirƙiro wanda ba shi da tushe, ba shi da asali, sai ya zo ya ɗora akan social media. Kai kuma ko kuma ke kuma kina kwance a gida ko kina zaune za ka karanta, daga nan sai ai breaking heart ɗinka, a ai kaza da kaza ya faru, wanda wannan abun ƙarya ne. Idan ka bibiya asalin tushen abun ba gaskiya ba ne. Ka fahimta malam?
Eh, na fahimce ka sosai.
So duk wannan social media mostly akan wannan ƙaryar dai, ni akan ƙaryar nan da nake magana malam, duk ita take kawo mana matsaltsalu.
Na ga injiniya ya tanadi bayanai, watakila la'alla yana so ya kara, musamman tun da dai na ga social media nan kuma ga injiniya, daman su ne malaman za a ce fasaha na zamani. To amma injiniya, kamar yadda yanzu ake tattaunawa dangane da irin wannan matsaltsalu da suke afkuwa social media, ni yadda na fuskanta ana ɗaukan abubuwan da suke afkuwa a Shirye-shirye na ɗaurin auren da ma neman auren ana sawa ne don wasu su gani a ɗauka an yi wani abu. Kuma mu a labarai da muke ji yanzu, irin wayannan abubuwan, kamar yadda ɗaya yake bayani cewa a yanzu komai akan yi shi ma na jabu, tunda an ce akan iya haya kayan bikin. Misali yanzu kayan da za a kawo wajen bikin akan iya zuwa ka je ka hayo su, sannan gidan da za a zauna ma da amaryar za a je a yi haye shi ne, kai har kayan da mutum zai sa ya fito ranar bikin. Daman mota ma'aruf ne ta a al'adunmu na Hausawa, mukan mutum zai je ya aro mota wadda yake shi ya san ba shi da ita, amma dai kawai saboda a yi fitowar aure ranar biki a shigo irin wannan motar don a nuna wa mutane wani abu. To kai me za ka iya cewa dangane da haka?
To, assalamu alaikum. To gaskiya ni dai a nawa fahimtar fuskar da aka faɗa, in dai shi saurayi social media za ta canja shi da yanayin yadda zai gudanar da yanayin neman aurensa ko kuma auren nasa, to gaskiya akwai magana mai ƙarfi a kansa shi kansa, ko ba haka ba? Tunda ina ganin ba abu ne ya kamata wanda lokaci ɗaya, sai dai ra'ayin ne baka da shi. Lokaci ɗaya don wannan ya sa abu ne na hoto ko bidiyo, ko ba haka ba ne?
Ma'ana yanzu in na fahimce ka, a fahimta kai kana ganin social media ko kuma hanyoyi na sada zumunci na zamani ba su canja wa mutum ra'ayi ba.
Ba zai zama Ya ba za su iya canja wanda ba shi da cikakken ra'ayi, wanda ya yarda da shi, shi ra'ayinsa ne wanda ya kai.
O daman shi wanda ba shi da ra'ayi rikakke, daman ai aslan ba shi da ra'ayi. Irin wa'inda masha Allah.
Yauwa, to kaga duk inda aka ja shi zai tafi, ko ba haka ba? Ni gaskiya a nawa tunanin ko kuma nawa abin da na fahimta, shi kansa abin da ke kawo matsalolin auren shine akan me aka yi auren.
To amma kana ganin matasan mafi yawanci suna da ra'ayi?
Shi eh, akwai wanda yake da shi, akwai wanda shi burinsa ya aure ne kawai don abokinsa ya yi.
To kaga wannan ai ba shi da ra'ayi.
Sabida shi ya shi ne na ce ma akwai wanda suke da shi, akwai wanda ba su da shi, ko ba haka ba?
Na'am.
Akwai wanda shi burinsa kawai ya yi aure ne don wata sha'awa nasa ko wani abu. Ba wai zamantakewar a yi aure na dindindin ba. To kaga duk da akwai kuma wani burinsa ya yi aure ne don ya samu wani abu, ko kuma idan bai aure ba gidansu kaza, something dai like that, ko ba haka ba?
To amma me za ka iya cewa kamar a hali na zamantakewar mu Hausawa, za ka ga muna da watakila wasu ra'ayoyi wanda tuntuni mutanen mu Hausawa suke ɗora tunaninsu a kai. Shin wannan ra'ayin baya tasiri akan samari na yanzu ne, ko kuma suna ganin wannan abubuwan kamar ba wani ci gaba ba ne, ba wayewa ba ne, ya kamata a ce sun canja su? Me za ka iya cewa dangane da haka?
Ya yana zai iya tasiri a kansa, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Zai iya kuma rashin tasiri. Kamar yanzu in an yi aure za ka ji manya suna cewa to fa sai an yi haƙuri.
Har ma wasu za ka ji ana Allah ya raba hali.
Za a gaya ma yauwa, za a gaya wa shi miji ko saurayi haƙuri fa sai an yi shi.
Na'am.
Ita ma mace duk kowa in ya tashi ma nasiha wannan magana yake ma ta haƙuri. Mece kalmar haƙuri? Za ta yi ma abin da za ka ji ka zo na to sai ka ɗauke kanka.
Na'am.
Za ta gaya ma da tsawa, ko ba haka ba? Ko kuma a matsayinka na miji, ko ba haka ba? Kana ji kai kana da fada, bai kamata a ce tana faɗa kana faɗa ba, sai ka yi haƙuri.
Yanzu wannan tun kafin a shiga auren ne, tun dai musamman yanzu mun ban katse ma numfashi ba, muna tattaunawa ne dangane da wayya za a nemi auren kafin ma mu shiga auren.
Kafin ma a shiga auren.
Eh, a har yanzu ba a shiga auren ba.
Ya, to kamar dai yanayin neman auren, ko ba haka ba ne? Shi ne babban jigo, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am.
Shi a wanne niyya ya yi auren, ko ba haka ba? Da wacce manufa ya je? Shi ne gaskiya kankat ɗin abu, ko ba haka ba? Tunda in niyyarka ka yi aure ne don niyya kaza, kamar hadisi, ko ba haka ba?
Masha Allah. Na'am.
Wani hijratu min Allah wa rasuli, yauwa, zai same ta, zai sa yauwa.
Gaskiya ne, wanda hijirar shi ya zama to yayi dan Allah, to sakamakon ko ladan hijirar tashi, kamar yadda malaman islamiyya suke ta gaya mana. Allah ya saka musu alkhairi.
To kaga duk abin da kai dan shi baka same shi ba, to dole fa a samu matsala.
To shikenan, ba zo kan katse ma numfashi.
Eh.
Amma ga Malam Yusuf nan, musamman a matsayin shi na matashi, watakila shi yanzu ya riga ya tsara wasu ra'ayoyi nashi. Za mu so mu ji wani ɗan bayani da wata nusarwa daga gare shi da zai ba mu matasa, don in ma lokacin mu yayi sai mu san a yanda za mu gina. Ka san an ce wai da na gaba akan ga zurfin ruwa.
Sosai kam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So kamar yadda 'yan uwa ke ta tofa albarkacin bakin su da shawarwari da kuma abubuwan da suke ganin matsaloli ne. Wannan haka ne, da yawa sun yi magana akan social media. So kafin in je ga tambayar da malam ya mun ta nimi na tsara.
So zan ɗan son ɗan ƙara bayani akan wasu abubuwa da 'yan uwa suka faɗa na magana social media ɗin nan. To tana gurɓatar da wasu daga ciki, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, idan har daman baka da wani naka ra'ayin, so za ta gurbantar ma da naka ra'ayin a social media. Amma wasu suna gani, abin da nake gani a yanzu social media, wasu suna ganin kamar wayewa ne.
Na'am.
Wanda kuma a wata fannin ba wai wayewa ba ce kaɗai.
Na'am.
Akwai kamar ci gaban mai gina mai haƙa rijiya ne. So da wanda wasu suka ɗauki social media ɗin, za ga cewa hatta ba su mai da muhimmanci wurin ba da, yanzu akwai masu zuwa wa'azi, akwai masu jin wa'azi, akwai malaman da suke fita suna wa'azi a social media ɗin.
Yanzu kamar yadda ka ce ci gaban mai haƙar rijiya, kaga shi ci gaban mai haƙar rijiya kullum yana ƙara zurfi ne kuma yana ƙara shiga cikin halaka.
Na'am. So amma gani shi gani ana shi ci gaba ne.
Ok, mu yanzu samari muna ganin muna samun ci gaba ne, muna ganin cewa yanzu social media har auren mu ma ya kamata a ce ita ce za ta dinga tsara mana abubuwan da suke tafiya a cikinta, shine za mu dinga tsara auren mu a kai.
A to da yawa yanzu suna bi haka, wasu kuma a social media ɗin ma suke aure.
To.
Through social media ɗin za ka an samu an yi auren. So amma ni abin da ke so in faɗa ma 'yan uwa annan shine kamar da ake faɗa ɗin, niyya ɗin ita ce.
To kaga wannan.
Kuma kada mu bari cewa ita social media ita za ta riƙa ja mana jagorancin mu.
Na'am.
Ba abu ba ne da a'a, abu ne an sa maka shi ka yi amfani da shi ta hanyar da kake gani ya dace. Ba a ce kada kai social media ba, a'a, kai social media ta yanda addinin ka ya tsara maka, domin komai da kake gani abun duniya abun tambaya ne fa.
Na'am.
Shin social media ɗin kake ba social media ɗin kake ba, domin kaga hannu kake sa kana typing, shin voice note kake yi ana sani, jin sauraro kake da ana sani.
To kan katse ma numfashi da masu sauraro za su ji, tunda musamman yanzu kowa ya ga zaman nan naka ya san cewa yanzu cike kake da niyya, in ma ka yi ta biyu ne kana buƙatar ta uku, watakila za a so don a amfana a ji kai wani irin ra'ayoyi da wani irin shirye-shirye kai, tunda da yanzu muna so mu shiga auren.
Malam. Na'am. Eh to ni dai yanda kake faɗa ta biyu ko ta uku dai, ta ɗayan ma dai yanzu shine ake kan gaba.
Subhanallah.
So da me yasa nake so in faɗa ɗin, ya ni a nawa tsarin kowa da nashi tsari.
Na'am. Eh, haka yake.
Kana da tsari, wannan tsari, wannan abin da yake ganin zai fidda shi.
Na'am.
Domin ni a nawa ra'ayin ba lallai ba ne kai kana saurayi. Alhamdulillah, ka gode ma Allah, eh gida ne zaka gina, gida ne zaka ɗauko, zaka ɗauki haya. A'a, ya zama na cewa ba wai ka gina abin nan ba ne ba kaɗai. Domin gaskiya gani nake kamar ba mazantaka ba ne ka gina fankon gida ka bar shi kaɗai, ka tunanin cewa iyayen mata za su kawo mai abun da zaka yi na farko, abun da zaka shiga da shi kewaye, ma'ana buta kenan, a'a, ko kuma abun da zaka ci abinci da shi, a'a, ko kuma abun da zaka kwanta da shi.
Na'am. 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 Ok, idan na fuskance ka yanzu kana so ka ƙara bayani dangane da maudu'in cewa iyaye mata ana ɗora musu wahala, kamata ya yi a koma in ma dai a dinga yin 50-50, in ma kuma a zamanto ana yin menene, su mata a ɗauke musu wahala, in ma kowa ya ɗauke wa juna wahala.
Na'am. Na'am. Na. To abin da zai kawo sauƙi shine ɗin a fahimtar. A zauna a fahimta. Eh to kai me kake da shi? Eh ina da kaza.
Wato kenan na fuskance ka yanzu ya kamata a ce mu samari matasa mu turo magabatanmu, haka su ma mata su turo nasu magabatan kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i ko?
Sosai kam.
To sai a samu, sai a yi hukunci, tunda dai watakila duk da na san duk buƙatar tamu duk muna so a zo a haɗa kan ra'ayi ƙwaya ɗaya, watakila a samu a yi sulhu daga ƙarshe.
Gaskiya domin in kuna son buƙatar diyar ku ta zauna, diyar ku ta zauna, a riƙe ta kuma da muhimmanci, shine ya zama cewa an samu wannan fahimtar.
Na'am.
Saboda wani ga yanda kuke faɗa, wani fa gani yake a duk lokacin da ya tsaya kallon matar shi haka, gani yake wannan abin sayanta ne. Me yasa ke tunanin haka? Zai tunanin cewa duk abubuwan da ya kashe a baya, kamar ɗazu wani ɗan uwa ke faɗa, mutum ne fa ko auren za a sanya, amma komai zai dawo akan shi.
Eh, ai ka san wai daman yanzu mafi yawanci su iyayen matan kamar yadda ake cewa suna ganin cewa su yi mata tarbiyya, su yi mata kayan ɗaki, sannan kuma wata ma idan ta zo tana gidan haka duk wata mahaifinta zaka ga yana aikowa da sako da sauransu, sai abun ya zamanto ya musu yawa. Da haka dai za su yi mata tarbiyya insha Allah duk lokacin da ka zo aka duba aka ga cewa ka cancanta kana da kayan aiki, to daga lokacin daman daga zuwan ka za a ja lokaci mai nisa. A wannan lokacin za a ɗibi duk abin da ake buƙata na kayan ɗaki da sauransu daga wajen ka za a dinga ɗiba. Da haka za ka ga kenan ashe ba wai laifin mazan ba ne ba.
Eh to kamar yadda ka ambata malam, ni a nawa tarbiyya dole ne ka ba ɗiyarka tarbiyya.
Na'am.
Shin zaka aure da ita ko zaka aure da ita ba, wannan nauyi ne akan ka. Allah kuma zai tambaye ka. Inda an faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Na'am. Haka yake.
Wannan dole ne a tambaye ka wani tarbiyya ka ba yaranka. Domin ni ina ganin cewa sakaci ne wai kai tunanin cewa ka ƙi ba ɗiyarka tarbiyya, kana tunanin cewa wai al'umma za su ba tarbiyya ko kuma waɗannan mutane za su ba tarbiyya, ko kuma ka yi tunanin cewa wai idan ka gama yi mata tarbiyya wani abu ne da ka yi yanzu, kamar ni yanzu na gama wannan fannin nawa, a'a to ai zan aura ma wani ita, a'a shi kuma wai zai biya ni akan wannan abun.
A daman shi daman ba da tarbiyya. Ita tarbiyya zan iya cewa maudu'inta Ga su iyaye, kamar yadda ka ce wajibi ne kuma tana da falala.
Haka ko? Na'am.
Ga hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani wanda ya tashi yara ƙwaya biyu, ƙwaya uku da sauransu.
Sosai. Sosai. Allah zai bashi ma aljanna wannan idan har ya sosai ya tarbiyyantar da su.
Masha Allah. To amma su iyayen suna ganin cewa yanzu na yi mata tarbiyya, sannan kuma a zo a ɗora min nauyin yi mata kayan ɗaki, da haka sai abin ya zamanto ya musu wahala.
So tarbiyya wannan ka kaddara maka kanka naka ne.
Na'am.
Tarbiyya ce wannan hukunci, wannan nauyi ne akan ka wanda ya kamata a ce ka sauke.
To shi kuma kayan ɗakin kuma nawa ne?
Kayan ɗaki wannan ya danganta ga wanda zaka ba auren. Idan kun fahimci juna fa lillahi alhamdu, ba matsala wannan.
Na'am.
Amma me ba abin da ya kamata a ce ka ɗora maka kanka nauyi ba, dole ne sai ka yi. Kamar yadda shi kanshi sadakin idan ya ba wai lalle ba ne ba akan fara daga sadaki, fara daga neman auren, ba lalle ba ne sai ku ɗora ma yaro abin da bai iya yi ba. Abin da yake da shi masha Allah fa lillahi alhamdu yi.
Amma in ban katse numfashinka ba, ka san yanzu a zamanin nan namu ana yin aure ba sadaki, kuma samari, kuma ba ma 'ya'yan talakawa ba, 'ya'yan wane da wane.
Na'am.
Dan ni na san waɗanda aka yi irin haka, wasu ma za ka ga tun daga Abuja kuma 'yar wane ce, sannan an yi mata aure babu, afwan, ba wai sadaki ba, kayan lefe. Saboda sadaki shi wannan haƙƙi ne na Ubangiji, dole za a ba da shi.
Dole ne.
Ma'ana za a yi babu kayan lefe, sannan shi ma yanda za a kawo mai ita haka za a kawo mai ta babu kayan ɗaki.
So wannan kaga fahimta ce tsakaninsu. Wannan tsakaninsu ne.
To me yasa mafi yawanci za ka ga mu yanzu iyayen, ko in ce mu samarin, muna ganin cewa yanzu in ka je za ka yi aure yarinya aka ce ba za a yi mata kayan ɗaki ba, ai ina ji da kanka za ka sha kwana.
Eh to ni a tawa fahimtar ni idan sun ce ba za su yi mata kayan ɗaki ba, ni gani ke ban da matsala akan wannan.
To.
Ni a nawa fahimta kenan. Amma me kada su ɗora mu abin da ba zan iya ba. Ta yiwu ku zo ku ce ba za ku kawo ɗaki ba.
Na san da ɗan madara aka bawa da zai ce gaskiya bai yadda ba da wannan matsalar.
Wallahi malam, a tawa fahimtar ni idan kun ce ba ku mata kayan ɗaki ba matsala, amma ku sani cewa akwai abubuwan da ba zan yi ba.
Okay.
Abu duk wannan bukukuwa da kuke sawa dai wannan Mother's Night, YY night night D D D wannan ba na wannan ban san shi ba.
O kai ma duk ba za ka ba?
Wannan duk ban san shi ba gaskiya.
Ta ba za a baka ban ba kai ba.
Idan ba ku bani ba zan je ma inda ba za a bani ba.
To ai ka san wani abun watakila haɗi ne na Ubangiji, sai ka ga Allah ya ɗora ma kai kuma in dai ba wannan da aka ce sai kayan ba kuma ba za ka iya zama ba.
Na. Na. Sai sa a koda yaushe nake ƙoƙarin kada Allah ya haɗa ni inda zan sha wahala.
To shikenan, Allah ya taimaka. Watakila zan koma zuwa Malam Ali shi ma mu ji ta bakin shi. Musamman su Malam Ali, kai ma dai ka ji tattaunawa da yan uwa, kowa ya faɗa albarkacin bakin shi, kuma ku ne malamai. Matsalar neman aure da tunda da yanzu tsakanin matasa na da da na yanzu abubuwa ne wanda bayani ya riga ya fito. Watakila za mu so malam kai ma ka ƙara mana wani ƙarin bayani, ƙarin haske. Me kake gani dangane da wasu hanyoyi kuma ya kamata? Tunda muka fara bayani ana ta magana dangane da matsala, matsala, matsala. Ya kamata kuma yanzu mu san wai shin akwai wata hanya da za mu bi don a gyara wannan matsala?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko, kamar yadda malam ya yi bayani cewa malam ni ba malami ba ne, ga dai malaman nan a zazzaune, ni ɗan rakiya ne, kuma aka ce an nemi nima na ce wani abu. To alhamdulillah, kamar yadda muhawara ta yi nisa akan aure ga matasa da kuma manufofinsa da kuma yadda aure yake a yanzu. A gaskiya Bahaushe yana cewa taran gini taran zane, gaba ɗaya an kauce hanya ne.
Tallan zane. Na'am. To kauce hanya kamar ya kenan?
Abin da ya Yauwa, alhamdulillah. Da farko abin da ya kamata mu fara dubawa, shin wace hanyoyi ake bi wajen neman aure?
Na'am.
Sannan kuma ya auren yake a zamanin da, kai tun a zamanin ma jahiliya, tun da asali akwai aure. To ya auren yake a zamanin jahiliya?
Muna jin labari a zamanin jahiliya abubuwan su ma na aure da sharuɗan su wasu zaka ji suna tsaurarawa.
Ya Na'am.
A ce in mutum yana son mace, idan aka ji ya ma faɗi labarinta shikenan sai a haɗa da shi.
Za a bashi ba gaskiya ne wannan, kamar kisan mashahura lela.
Yanzu kamar yadda ake cewa na an ce saboda ya yi tashabbi da ita ya zo ya faɗi labarinta, sai aka ce to ina ya santa, aka hana shi auren.
Wannan kisa ta mashahuriya. Na'am. To abin da ya kamata mu duba, sai mu duba mu ga shin ya auren yake a zamanin jahiliya, wace hanyoyi ake bi, ya yake a zamanin sahabbai, kuma ya yake a yau yadda muke ɗaukar sa. Kuma wace hanyoyi ake bi wajen neman auren? Abu na farko da ya kamata mu sani, shin wace hanya kawai mutum yana ganin budurwa akan hanya zai tsaya mata magana, ko kuma gidansu zai je, ko kuma ya za a yi, ya za a yi. Saɓanin yadda muke yanzu.
Ma'ana yanzu kai in aka ce ka ba da shawara a kalma 4 zuwa 5, me kake gani?
Abin da ya kamata shine mu koma asali. Hanyoyin neman aure ƙwaya uku ne kamar yadda malamai suke bayani. Na ɗaya, ko dai a samu iyayen mutum su ne za su ga ɗana ya isa aure, ɗan ɗana ya isa aure, ina da aboki isa ta isa aure, to kawai a haɗa su kuma a zauna lafiya. Hanya ta biyu shine mutum ya ga yarinya yana so, ya nemi iyayensa ya ce baba na ga wane ya kamata a je a nema min, ba wai kana ganin ta kai mata magana ba. Hanya na uku shine abin da ake cewa mai dalilin aure, wane ce ni ko na yaba da hankalin wane, Shi ma ko ya ce, ko kuma wacce ta ce, ah, na yaba da hankalin wani, ya kamata a haɗa su.
Yanzu kai kana ganin kenan ta WhatsApp ɗin nan da ake haɗa aure, kuma wani auren sai kaga malama ne da malami, shin kana ganin duk a ajiye su ba za a yi ba?
Ba za a ajiye su ba, sai dai a ce a ɗauke, a ɗauko, a yi masa dirasa, a yi masa gyara. Ai kowane abu ana gyara shi, sai a ɗauko a gyara shi. Sannan sai mu dubi yadda auren yake a zamanin jahiliya ya yake, sannan kuma yake a zamanin sahabbai, sannan kuma yake a yanzu. Ya zo a hadisin na Aisha, hadisin da Bukhari da Abu Dawud da Muslim suka fitar, cewa na Aisha take cewa da aure zamanin jahiliya ya kasu kaso huɗu. Akwai aure da ake a zamanin manzo Allah sallama, akwai kuma aure na jahiliya da ake ce masa, duk da dai afuwan ga malamai a zaune, akwai aure da ake ce masa nikahul budai. Yawwa, wani aure yadda ake yin sa shine mata da mijin dai suna zaune, duk da dai ba za a ce masa aure ba, sai a ce wane suna zaune sai.
To akramakumullahu, ga kuma ana so za a tafi hutun ƙarshen lokaci, za a ɗan je a ɗan huta sannan a dawo. Insha Allah in mun dawo za mu ji mai malam zai ce, ko kuma da yan uwa za su ƙara faɗa dangane da neman auren, da kuma ƙarin bayanai da kuma shawarwari da ya kamata a bawa mu matasa, musamman daga waɗanda suka yi suka riga suka shige wajen, da dai sauran bayanai da za mu ji da kuma fahimtattuka na yan uwa a cikin wannan shiri na mai albarka, shirin Fahimta Fuska.